Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu abubuwan sha'awa ne game da wata mai alfarma, watan Ramadana, la'akari da man khaffafa an mamlukihi fihi ghafarallahu lahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya sawwaƙa wa abin mallakarsa a watan Ramadana, Allah ya gafarta masa, mana Allah zai yi gafara gare shi. Menene abin mallakarka? A'a, kina da 'yan aiki ne da suke taya ki aiki, a koyo kuna da wadata, hidimar gidanku tana da yawa, sai kika yi tawassuli kika ce saboda shigowar Ramadana, domin masu hidimta maki ko masu hidimta maka su samu sauƙi, na ƙara maki yanzu ku zama ku biyu just for watan Ramadan. Ke kawai ki ƙudurta ma ranki za ki yi haka ne, za ka yi haka ne ka sauwaƙa wa abin mallakarka. A'a, suna tashi ofis ne ƙarfe 4:30, sai ka ce yanzu to kawai ko ƙarfe 5, to yanzu da an sallama la'asar kowa ya tafi ya fara shirye-shiryen Ramadana, ko kuma kowa ya la'asar a gida. Abin da ake so ka kyautata niyya. Kana da dama ka ce a'a, yarjejeniyar da kuka yi na aiki ko na hidimta maka daga kaza ne zuwa kaza, amma abin da kai ake so daga gare ka, ka ƙudurta cewar don Allah, don falala da arziki da rahamar da ke cikin Ramadana, ka sawwaƙa wa wannan hadimin naka. Idan aikin dole sai an yi, ka ƙara mai adadin ma'aikata don su samu sauƙin yi. Dalilin sawwaƙawan nan, Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta maka. Wannan ƙaramin al'amari ne? Ba ƙaramin lamari ba ne. Kuma ya tabbata yana daga cikin wasu abubuwa da mun san su, amma mu ƙara ji su ma daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda yake cewa idza dakhala ramadana futihat abwabus sama. Idan watan Ramadana ya shigo, ana buɗe ƙofofin sammai gaba ɗaya domin a karɓi addu'o'inmu, domin a gafarta zunubanmu, domin Allah ya yarda da mu. Tun daga lokacin da alfijir ya ɓullo, duk addu'an da kai mai azumi, an buɗe sama, an buɗe ƙofofin sama domin Allah ya karɓa. Ga kuma dare mai alƙadari da ke cikin wannan wata mai albarka. Wa gulliqat abwabu jahannam, kuma Annabi ya ce an kukkulle ƙofofin jahannama. Abubuwan da suke kai mu ga ma'aikata ba daidai ba, ana kukkulle wannan ƙofofi, sai dai inda mutum ya yi ganganci ko ya yi sakaci ko bai da ta'awuzat, baya neman tsarin Allah, baya neman taimakon Allah, bai neman tsari daga shirin shaiɗan da shaiɗanu. Sai kuma wasilsilatu shayatin, kuma ana ɗaɗɗaure shaiɗanu, ba su da galaba akan mutane sai dai wanda ya sakaci, sai dai wanda ya sakaci. Ka tashi ka yi sallar asuba ɗinka, dama tsakanin sallah da sallah Allah na kankare zunuban bayi, tsakanin kuma juma'a da juma'a nan ma Allah na kankare zunuban bayi, haka nan kuma tsakanin wata da wata Allah na kankare zunuban bayi, sannan tsakanin Ramadan ila Ramadan nan ma Allah yana gafarta zunuban mu bayi. So babban falala ce da ya kamata kowannen mu ya duba ya gani. So da ga shaiɗan yana rinjaye a kanka, to wallahi sakacin kai ai yawa. Ko da waɗanda suke da sha'awa ne, ai abin da Annabi ishara zuwa gare su shine ya ce su yi ishara da su zuwa ga azumi. Tattare da wasu za ka ga ɗin da azumin, amma su ce a'a, wannan bai hana su ga kaza ba. To wannan akwai sakaci da yawa, akwai sakaci da yawa. Ai ba a so ka kusanci shaiɗan, ba a so ka bari shaiɗan ya kusance ka. Wa ma yakunu shaitan lahu qarinan fasa'a qarina. Ubangiji ya ce duk wanda ya bari shaiɗan ya zama shine makusanci a gare shi, to ya samu mummunan makwabci. Baka ta'awuzi, ya za a ce kana azumi kana kallon blue film? Ya za a ce kina azumi kina kallon abubuwan da za su ta miki da sha'awa, sannan ki ce wai azumi bai hana ki ba? Ya za a yi kawai kana azumi ba ruwanka da tasbihi, ba takbiri, ba tahlili, ba karanta Qur'ani, sai dubi dubi da kallon abubuwa na wanda za su zamanto sun dagula maka lissafi? Wannan ba kai ne ka ɓata azuminka ba, ba kai ne kaga kamar sunna Annabi ba ta yi tasiri ba, kai ne dai da baka bi ka'ida ba, baka bi hanyoyin da ya kamata ba. Tare da fatar wannan darasi mai albarka, ni kaina ya zama darasi gare ni, wa'azi gare ni. Na tabbatar da ya zama man wa'azi, zai zama wa'azi gare ku. Assalamu alaika ya Rasulallah.